A matsayina na Abdulmumin Aminu kuma jigo na wannan tafiyan, za mu sa ido mu ga gwamnan da muka zaɓa yana yin abin da aka zaɓe shi ya yi, ya alaƙa shi take da sauran jama'a. In muka ga yana kuskure ko wani abu da bai kamata ba, za mu jawo hankalin shi, mu ba shi shawara cikin lumana, ba cikin raini ba, duk da mu mun girme shi a shekaru da sauransu.
Mai girma Kanal, an yi zaɓuɓɓuka na ƙasa baki ɗaya tun daga shugaban ƙasa zuwa jihohi, na gwamnoni da 'yan majalisu na ƙasa da na jihohi. Kuma jam'iyyar ta APC ta samu nasara tun daga matakin shugaban ƙasa har zuwa gwamna a jihar Katsina. Wani irin kyakkyawan zato ke gare ka ga su shugabannin da aka zaɓa?
A to, alhamdulillah. Na farko muna godiya ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muka ga zaɓen aka yi shi kuma cikin lami lafiya. Sannan mu kuma mutanen APC, Allah ba mu sa'a daga sama har ƙasa duk muka ci zaɓuɓɓukan nan. To alhamdulillah. Yanzu abin da ya rage shine mu waɗannan da muka zaɓa addu'a, Allah ya sa su riƙe mu da kyau, su aiki na gari, su tafiyar da jama'a, su dai abubuwan da ya kamata wanda ya sa muka zaɓe su. Kuma godiyar nake ma Allah shine mu a APC duk waɗanda muka zaɓa, Allah ya sa mutane jajirtattu masu inganci na gari, wanda suka san ya kamata, wanda muke da kyakkyawan zato cewa za su ma jama'a ayyukan da suka zaɓe su yi. Saboda haka yana da kyau mu mutanen da muke mabiya mu riƙa musu kyakkyawan addu'a, mu riƙa musu addu'a da kyakkyawan zato. Ba a ta zagi ba, zagin nan bai da kyau saboda yana sa shugabanni su lalace. Jama'a dai ala kulli halin yana mana masu kira na cewa su ba zababbun shugabanninmu haɗin kai da goyon baya, saboda idan ba haɗin kai da goyon baya, su kan shugabannin ba za su yin aikin da muka zaɓe su yi ba. A riƙa fahimta fa, shi aiki wahala gare shi, aikin jama'a, harkar mutane ta fi komi wuya. Yau ka saba ma wani, gobe ka saba ma wannan, ka saba ma wancan. Ƙarshe in kai abu wanda 95 suka amfana kuma suka ji daɗi, 5 bisa ɗari na waɗanda ba su ji daɗi ba su za su ta harbuwa kuma su za a ji, sai aka kan mutum baya wani aiki. Amma ba haka ba ne ba. Shi yasa ƙasashen waje suka ci gaba, suka yi nisa, saboda mutanen ƙasar suna da kyakkyawan fahimta ga shugabanninsu kuma suna ba su haɗin kai kamar yadda ya kamata. Amma muna ana nan ana jira kai kure, a ta zagi ana tsina. To in ma babba ya shugaba ya kure, kamata a jawo hankalinsa ya gyara waɗannan kurakuran don a ci gaba. Ita gwamnati aikinta taimaka jama'a ƙasa, aiki ne na ci gaba. Kuma su kuma jama'a su bi gwamnati sau da ƙaho sau da ƙafa a ga cewa an samu nasara baki ɗaya. In aka yi nasara, ba wai gwamna kaɗai ba ne ya samu wannan nasara, har da jama'a mutane. Saboda ita gwamnati ba ma mutum ba ne, ba mutum ba ce ba, haɗaka ne aka yi, an haɗu jama'a. In ma ba gwamna akwai gwamnati, in ba deputy gwamna akwai gwamnati, in ba kowa ma har abada ita gwamnati tana nan. Wani tsari ne da Allah ya ajiye mu, duk da tsari ne na bature, amma hada hukuncin Ubangiji da tsarin ba zai yiwu ba.
Duka da matsayinka na jigo uba a jihar Katsina, wani irin yunƙuri ke gare ka na ganin ka taimaka ma wannan gwamnati, musamman ta Dikko a nan jihar Katsina, don ganin ya samu nasara a cikin shugabanci?
To alhamdulillahi, a matsayina na Abdulmumin Aminu kuma jigo na wannan tafiyan, za mu sa ido mu ga gwamnan da muka zaɓa yana yin abin da aka zaɓe shi ya yi, ya alaƙa shi take da sauran jama'a. In muka ga yana kuskure ko wani abu da bai kamata ba, za mu jawo hankalin shi, mu ba shi shawara cikin lumana, ba cikin raini ba, duk da mu mun girme shi a shekaru da sauransu. Ka san shi babba bai son cin fuska da raini. A tsanaki da dattaku za mu yi masu magana, mu sa su hanya ta gari in sun kauce. Shi shugaba bayin abu da gangan, musamman mara kyau, sai dai kure ne Ɗan adam baya cika goma, har abada mutum tara yake bai cika goma. Kuma kowa na iya yin kure, bare ma aikin jama'a. Yana da haɗari kullum kuma ko da yaushe. Mutane su riƙa fahimta ba kullum za ka ce mutum ya yi laifi ya yi laifi ba. To kawai shawara ka bashi na wannan laifin da yake. Ina gudunmuwar da ka bayar ya za a saita abubuwa su daidai kowa ya amfana. Shi ya kamata. Ni kuma na yi alkawari duk Umar Raɗɗa amini na ne, kamar ƙane ne a gare ni. Duk abin da za mu yi mun tama masa ya yi nasara, insha Allah za mu yi. Tunda ai ci gaban ƙasar muke so da ci gaban jama'anmu. Bayan wanda muke so da yana gwamna, a'a, ita ƙasar muke duba, muke kalla da jama'a da ƙasar baki ɗaya. A taro a haɗa kai, kowa ya ba da gudunmuwarsa mu samu a yi nasara. Shi muke so. Kuma za mu ci gaba da haka tunda akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da duk Umar da dukkan su sauran. So za mu ci gaba da sha'awa mu ga cewa sun yi abin da ya kamata, mu ji daɗi, jama'a su ji daɗi. In aka yi abin da ba daidai ba, ba za mu ji daɗi ba tunda muna da hannun kawo su a cikin tafiyar nan. Kaga nan ma muna da haƙƙin jama'a. In abu ya kyau kuma muna ciki, in ya ɓaci kuma muna ciki. In ji wani mawaƙi yake cewa ko ɓata ya sani kuma ko gyara ya sani. Mu dai mun yi da kyakkyawan zato cewa waɗanda muka zaɓa su muke ganin sun fi cancanta su yi aikin nan, kuma muke ganin za su ma jama'a aiki kamar yadda ya kamata.
To ranka daɗe, me addu'ar fatan alherin ka gare su domin ganin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kama hannayensu sun samu nasara?
Shi mulki dai wuya gare shi ƙwarai da gaske. Kuma in ka same shi baka da hutu. Kuma kowa naka ne. Addu'a da nake dai Allah sa su gama lafiya. Allah sa su fahimci aikin yadda ya kamata kuma su yi abin da ya kamata. Mu kuma addu'a za mu yi ta yi musu har Allah ya sa su gane cewa ga manufar da aka zaɓe su. Kuma ni ina da kyakkyawan zato wanda muka zaɓa ba zaɓen tumun dare muka yi ba. Muna da mun san nagari ne, ƙwararru kuma suna da inganci kuma sun cancanta tsakani ga Allah. Iyaka dai a ba su haɗin kai don su tafiyar da aikinsu kamar yadda ya kamata. To wannan shine ke da wuya. Mutane ana nan an yi zaro, ana ta an yi fako, aka kayi kure, ai ta zagi ko tsina, ko kuma a je ana a kawo magana adawa a ciki. Shi yasa Turawa ke burge ni, su ba su irin adawan nan. Sai ga ɗan adawa ya kawo wani abu ya kawo ma gwamnati don ta yi, don a ci gaba a ƙasa. Amma mu ana nan ana tarko kai kure ko don a ji daɗi. Alhali ko tafiya ce ta jama'a. Ya za a yi kure wanda ba zai taimaki jama'a ba kuma ka ce ka ji daɗi, kuma ka ce kai kana adawa, kuma kana so kai mulkin? To ta ina za ka yi mulkin bayan ba ka son mutanen? An yi masu abu mara kyau kana murna kana jin daɗi don kai wai a ƙi zaɓen su kai ka hau. Ya san kai ma ko za ka iya ko ba za ka iya ba. To abun ne sai an fahimci juna. Su mabiya su fahimci shugabanni, shugabanni su fahimci mabiya. Kowa na nashi iyaka kuma da gudunmawar da kowa ya kamata ya bayar. Kai mabiya mai bi ya kamata ka san kai ma kana da haƙƙi ka tama ma gwamnati ta samu ta ci gaba. Su kuma masu ikon ya kamata su gane cewa mabiya sun zaɓe su don su masu aiki. Saboda a kowanne wannan haƙƙin ya rataya a wuyansu, su tsaya tsayin daka su yi gaskiya da riƙon amana, su riƙe kowa kamar ɗaya, su mana aiki ba tare da wani ɓangare ba ko kuma